الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar rana Asabar ce da ta daidai da 23 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2011. 26, to haka kuka rubuta, shine abin da aka rubuta nake karanta. 26 kuka ce ko? To, 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2011. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, muna ainihin wato karatu ne a muƙaddimar wannan littafi wadda Malam Salim Ibn Eid al-Hilali yayi. Ya yi muƙaddimomi guda biyu kamar yadda muka gabatar cewa takaitacciyar muƙaddima wadda muka gama karatunta a baya. A yau za mu fara karatun doguwar muƙaddima wadda ya yi, ya sanya mata Annizamu Sihhi fil Islami, tsarin kula da lafiya a cikin addinin Musulunci, wa asaruhu fi hifzi sihhatil fardi wal mujtama, da kuma irin tasirin shi wajen kula da lafiyar ɗaiɗaikun mutane da kuma tattaruwar jama'a baki ɗaya. Ma'ana, addinin Musulunci yana da tsari dangane da kula da lafiya, wanda wannan kula da lafiyar yana da kyakkyawan tasiri dangane da yadda za a tsare lafiyar ainihin wato jama'a wadda suke ainihin ɗaiɗaikunsu da kuma tattaruwar jama'a baki ɗayansu. In kun fahimci waɗannan bayanan da kyau, kenan kun gane ashe addinin Musulunci ya yi kwaɓa kuma ya tsoratar game da haɗarin da zai biyo baya na mummunan tasiri dangane da abin da ya shafi al'ummar da suka ƙi kula da ainihin wato lafiyarsu, da kuma ɗaiɗaikun al'ummar da suka ainihin ƙi kula da ainihin lafiyarsu. Mana yake cewa inna ta'alima sihhiyya fil Islami fa'alatun fi hifz sihhatil afradi wal mujtama, wa ilayka nubadhun mujaza fi bayani tahqiqi fa'aliyatihi. Yace haƙiƙa kuma lallai wato al'amarin karantar da lafiya a Musulunci yana da ainihin matuƙar tasiri mai ƙarfi wajen kula da lafiyar ɗaiɗaikun jama'a da kuma al'umma baki ɗaya. Ka kiyaye abin da yake cewa inna ta'alima sahiyya, al'amarin karantar da harkar kula da lafiya fil Islam, a cikin Musulunci, fa'alatun fi hifzi sihhatil afradi wal mujtama, yana da matuƙar ƙarfi, yana da matuƙar tasiri wajen tsare lafiyar ɗaiɗaikun mutane da kuma ainihin al'umma baki ɗaya. Wato ashe a karantar da al'ummar musulmi hanyar da Musulunci ya kawo wajen kula da lafiya, wannan zai haifar da kyakkyawan tasiri ƙwarai da gaske game da tsare ingantacciyar lafiya ta ɗaiɗaikun su al'umma ɗin da kuma ka dubi al'ummar a baki ɗayansu. Wa ilaika nubazun mujaza, malam ya ce don haka ga wasu ‘yan tsokaci kaɗan fi bayani tahqiqi fa'aliyatihi, game da bayanin tabbatar da irin wannan kyakkyawan tasiri na kula da ainihin lafiya ɗin. A nan malam zai kawo maka takaitattun bayanai ne ƙwarai da gaske waɗanda kamar tsukurowa ne ko kuma gutsurowa ne dangane da abin da ya shafi irin yadda kyakkyawan tasirin yake ainihin faruwa. Awalan, na farko, al'insanu majmu'un min jasadin wa ruhin. Mutum tattaruwa ce ta ainihin wato jiki da rai. Jiki shine ko kuma su ne ɓangarorin gaɓoɓin da ake ainihin wato iya ganin su.
Ruhi kuma wani sinadari ne wanda Allah kaɗai ya san haƙiƙanin shi, Allah kaɗai ya san inda yake a jiki, wanda shi kuma da iyawar Allah shi ne yake gudanar da kai da komowa da duk wata karkarwa da ainihin jiki yake yi. Wali kullum minhuma, to kowanne daga cikinsu tun daga jiki har rai, muqawwimatihi, yana da ainihin abubuwan da ke tsai da shi don ya gudana. Misali, menene muqawwimat na ainihin mota? Sai ka ce man fetur, injin oil, iska da ake sa wa taya. To menene muqawwimat na ainihin wato jiki? Menene muqawwimat na ruhi? Mala yake cewa fa muqawwimatul jasadi, abubuwan da da su ne jiki ke tsayuwa yake rayuwa, at-ta'amu abinci, washarabu da abin sha, wal maskan da kuma wurin zama, wal malbas da sutura, washahawatil madiyya da kuma sha'awa wadda take ainihin ke tasowa jikin ɗan adam, alhissiya wadda yake jinta a jika, ita ce sha'awar jima'i da ke samun ɗa namiji ko kuma ainihin ya ta mace. وقد قام الإسلام على هذه الرغبات, to musulunci ya tsayu wajen ainihin wato biyan waɗannan ainihin buƙatu, wal ghara'iz da kuma waɗannan sha'awa-sha'awe, bitahzibi wajen tace su, wattaqwim da kuma tsayar da su, lil muhafaza ala sihhatil jismi, saboda kula da lafiyar jiki, wa ita'il badani haqqahu, da kuma baiwa jiki nashi haƙƙin. Me wannan magana take nufi? Wannan magana abin da take nufi, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci jikin ɗan adam, ya sanya mishi abubuwan da yake buƙata na ci da sha da wurin zama da wurin rayuwa da makamantan haka, sai addinin musulunci bai bar ɗan adam ya je don neman waɗannan buƙatu ko ta yaya ba, domin garin neman su ko ta yaya zai taɓa ainihin lafiyar jikin shi, zai taɓa lafiyar ran shi, zai kuma ainihin taɓa lafiyar imanin shi. Maka bar ɗan adam cewa ya je duk yadda zai samu abincin da zai ci, kuma duk abin da ya ga dama ya ci, manufa dai ya toshe yunwa cikin shi kawai. To ɗan adam zai jawo wa kanshi abin da zai hallaka jikin, ko ya ɓarnata ran, ko kuma ya gurɓatar da wannan ainihin ruhi nashi. Idan aka bar ɗan adam ya sha duk abin da zai danne mishi sha'awar ƙishirwa ko kuma damuwar ƙishirwa ko makamantan haka, barna za ta biyo baya. Hakan aka bar ɗan adam cewa duk inda ya samu ya kwanta ko ya zauna, haka aka bar ɗan adam cewa ya sanya komai, to zai cutu dangane da rayuwar shi, lafiyar shi da makamantan haka. Sha'awar ɗan adam da mace take da sha'awa ga namiji, namiji yake da sha'awa ga mace. Naka ce ɗan adam ya tafi, namiji ne ko mace, ya biya buƙatar shi ko ta yaya, menene zai biyo baya? Barna za ta faru dangane da lafiyar shi, barna za ta faru dangane da ruhin shi, barna za ta faru dangane da imanin shi. To sai musulunci ya tsaya ya samar da tsari na ainihin wato daidaita al'amura, regulatory system. Wannan regulatory system shi ake kira Islamic law, shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ita ce take daidaita sha'awar ɗan adam game da yunwa, game da jima'i, game da ƙishirwa, game da sha'awar shi ta sutura, game da sha'awar inda zai kwanta da inda zai zauna. Wajen ta tsaya ta tace, sannan ta dubi abin da yake daidai ne domin a baiwa ainihin jiki haƙƙin shi da ya cancanta. Wa min mazahiri hadha al-qiyam ma ya'ti, ya ce na daga cikin mazahir, na daga cikin wato wurare waɗanda wannan tsayuwa za ta bayyana ta musulunci, wadda ya tsayu domin kula da lafiya ta ainihin wato jikin mutum, waɗannan bayanai masu zuwa kamar haka. Wato ga wasu bayanai da malam zai shiryo mana. Waɗannan bayanai da malam zai shiryo, a ƙarƙashinsu za ka fahimci yadda musulunci ya biya tsara yadda al'amarin lafiyar ɗan adam za ta gudana, kuma cewa matuƙar ɗan adam ya gudanar da rayuwar shi a bisa wannan tsarin, To in Allah so zaka ga ya waye gari yana da kyakkyawar lafiya, yana da ingantacciyar lafiya. Kuma wallahi da abin mu tafi buga misali ne, sai mu ta ɗibo manya-manyan malaman musulunci daga cikin salaf waɗanda zaka ga sun shekara 80, sun shekara 100, sun shekara 120, amma sai a auna su a ce komai nasu lafiya yake. Ba don kuma ba saboda kula da wannan ainihin wato ta'adilat da takwimat, kula da waɗannan tsare-tsare da musulunci ya ce kar a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. Kana kula da su shikenan ka zauna lafiya. Ko kun fahimta jama'a? Waɗannan abubuwan har yau bature a cikin ilimin shi na likitanci da scientific discovery da wane ne wane ne, har yau bature bai gano su ba, bai san su ba, amma musulunci ya bayyana mana su. Yo ashe in aka samu a yau musulmi na warin baki, ko musulmi gishirin hanci ya fito ya damɓare mishi kan hanci, ko a samu musulmi kafan shi duk faso ko ƙauje, ko a samu musulmi ƙumbar shi ta yi zaƙo-zaƙo, ko a samu musulmi idan shi na cike da kwantsa, ko kunnen shi na cike da dauɗa, ko suturar shi, ko wani abu makamancin haka, wannan ya nuna bai bi takawimi na musulunci ba, bai bi tarbiyyar da musulunci ya kawo wajen waɗannan al'amuran ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Ina son ku natsu da kyau don ku ji waɗannan abubuwa. Zan lissafo su gaba ɗaya kamar yadda malam ya faɗe su, sannan zan zo zan bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace zan yi sharhinta tare da dalilanta insha Allahu ta'ala, imma kitaban wa imma sunnatan. Malam ya ce alif, amara al-islamu bi nadhafatil jismi wudu'an aw ghuslan aw istihmaman. Musulunci kaga dai yayi umarni da tsabtace jiki ta hanyar alwala ko wanka, wanka irin na shari'a ko kuma wanka irin na gyaran jiki na jin daɗi, da asbabin kafira, saboda wasu dalilai masu yawa. Ba'dha wajibun, wasu dalilan da za su sa a ce a yi alwala dalilai na wajabci, kamar karyewar alwalar, a ce kana da alwala sai kai tusa, kana da alwala sai kashi ko fitsari suka faru, kaga wannan alwala a nan ta zama me? Ta zama wajibi. An fahimta? A'a, ibada ka tashi tun farko ɗungurungun baka da alwala, to abin da yake wajibi a kanka shine me? Shine ka yi alwala ɗin. Ina fata an gane. Wal qismul akhar, ɗaya ɓangaren kuma mustahabbun, shi kuma mustahabbi ne. Kana da alwalar sai ainihin ka tashi za ka yi sallah, sai aka ce mustahabbi ne ka sake yin alwala akan wadda kake da ita. Kana da alwala, ai kana da wanka, ko kuma kana da janaba, sai ka tashi za ka yi ibada, sai aka ce maka sai ka yi wanka, wannan wankan wajibi ne. To kaga waɗannan duk baki ɗaya musulunci ya nemi a yi su in ma ta babin wajabci ko ta babi na mustahabbi. Yanzu musulunci ya ba da muhimmanci a nan dangane da tsafta ko bai bayar ba? Ya bayar. To kun ji wannan maganar. Bari in buɗe Sahihul Bukhari in karanto mana kaɗan daga cikin dalilan wannan maganar. A cikin Kitabul Juma'a, al-Imam al-Bukhari ya kawo babu fadlul ghusl yawm al-juma'a, babin da ke bayani akan falalar wanka ranar Juma'a. Sai ce wa hal ala sabi shuhud yawm al-juma'a aw ala nisa'i? Wajibi ne yaro ya je sallar Juma'a? Haka mata da ke gida wajibi ne su je sallar Juma'a? Yace haddasana Abdullahi ibn Yusufa qala akhbarana Malik an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza jaa ahadukum al-jum'a falyaghtasil. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ɗayanku ya zo Juma'a ko zai zo Juma'a sai ya yi wanka. Yanzu wannan umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ke tabbatar da wajabcin lallai in za ka taho Juma'a dole ne ka yi wanka. Addinin musulunci ya zo da wannan wanka ne a babin kana da janaba ko kina da haila, a babi ne na tsafta. Ina fata an gane, babi ne na tsafta, amma sai aka ce me wajibi ne, lallai ne a yi shi.
Ya sake cewa haddasana Abdullah ibn Muhammad ibn Asma qala haddasana Juwairiyah ibn Asma an Malik an az-Zuhri an Salim ibn Abdullah ibn Umar an Ibn Umar anna Umar ibn al-Khattab بينما هو قائم في الخطبة يوم الجمعة إذ جاء رجل من المهاجرين الأولين من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فناداه عمر أية ساعة هذه؟ وترانا عمر ينا كم منبر ينا خطبة رانا الجمعة، sai ga wani mutum daga cikin mutanen farko da suka fara shiga musulunci, daga cikin mutanen farko da suka fara hijira zuwa ga ainihin Madina, shine Sayyidina Usman, ya shigo masallacin Juma'a ranar Juma'a a makare. Sai Umar ya ce, ƙarfe nawa ne yanzu ka shigo? Yanzu ƙarfe nawa da ka shigo masallaci? Kala sai ya ce, inna ma shughiltu, wallahi na shagaltu ne, na rabkana ne, falam an qalib ila ahli hatta sami'tu ta'zina, ban koma gida dan in kintsa ba in taho masallaci sai da na ji kiran sallah. Dan haka falam azid ala an tawadda'atu, ko wanka ma ban samu damar yi ba, alwala kadai na yi. Faqala, sai Umar ya ce, wal wudu'u aidan, alwala kuma laifin guda nawa kenan? Ka makara masallacin kuma ma ka ce baka yi wanka ba sai alwala, laifi nawa kenan? Laifi na biyu. Wa qad alimta anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kana ya'muru bil ghusl. Bayan kai malami ne, ka san manzon Allah yana umarni da yin wanka, amma ka ce ka yi alwala ka tafi masallacin juma'a, daidai ne haka? Mahallin shahid a wannan hadisin da muke son mu tabbatar shine wa qad alimta anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kana ya'muru bil ghusli, ka san manzon Allah na umarni da wanka. Ashe alwala kadai a ranar juma'a ba tare da wanka ba to kuskure ne babba. Sai dai ba a cewa sallah ba ta ɓaci ba, domin a nan Umar bai ce mishi sai ka koma ai sallah ta ɓaci, da a cewa sallah ta ɓaci don Umar bai ce mai koma sai ka yi wankan ba. Wannan yake nuna wajabcin abin bai kai ga farlanci ba, wato wankan sunna ce mu'akkada, shine ma'anar wajibi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. أبو سعيد الخدري يتي من زن الله يتي وانكران الجمعة wajibi ne ga duk wanda ya balaga. Da wannan hadisin Bukhari ya amsa mas'aloli da yawa akan cewa wanka ranar juma'a wajibi ne. Ma'anar wajabcin shine kamar yadda muka bayyana. To in ya zama shari'ar musulunci ta tabbatar da wajabcin wanka ranar juma'a, jama'a, wannan na halartar sallar juma'a ne. A cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haƙƙi ne ga musulmi a mako ya wanke jikin shi, ya ainihin shafa mai da turare so ɗaya. Kaga ishara zuwa ga me? Ranar juma'an kenan aƙalla. To yanzu jama'a, in banda addinin musulunci, ka je ka zauna da duk wani malami masani gogagge a cikin wani ilimi na addini, ka ce kana son ya kawo maka nassi a wannan addinin da aka wajabta wanka so ɗaya a wata guda. In abin ya gagara, ka ce ya kawo maka inda aka wajabta wanka so ɗaya a shekara guda. A shekara a ina ne a addininku aka ce dole ne lallai tilas mutum mabiyin wannan addinin a shekara ya yi wanka sau ɗaya? Amma kun ga mu a mako wannan guda ɗayan me ake nufi? Alal aƙal ne. In ka yi wanka kullum sau biyar za a ce ka yi bid'a? Ba za a ce ka yi bid'a ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To kun ji dalili ko kuma daga cikin dalilan wannan qadiyya kenan. Amma kadai ina son abin da nake so ku fahimta, abin da Salim yake mana a nan, yana son ya nuna yadda musulunci ya ba da muhimmanci game da tsafta ko? Kaji wankan jiki kenan. Sai malam ya ce ba'un habba ala ghaslil aidi ba'da al-qiyami min an-nawmi. Sannan addinin musulunci ya kwadaitar game Game da wanke ainihin wato hannaye bayan an tashi bacci. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar, ya nuna muhimmancin in ka tashi bacci ka wanke hannayenka qabla an tuza a fil aniya, waɗannan hannayen kafin a sanya su a cikin ƙwari na
Wa qabla.
Wa qabla an tuza a fil aniya, kafin a sanya su a cikin ainihin wato ƙwaryar alwala. Kafin ka tsoma hannunka a cikin ƙwaryar alwala, in dai har daga bacci ka tashi, an baka muhimmancin ɗan ƙaramin nan, an baka muhimmancin ka wanke hannayen naka kafin ka tsoma su a cikin ainihin ƙwaryar alwala. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Amma wannan sharaɗin a menene? A in ka tashi a bacci, ka yi bacci ka tashi da daddare ne, da rana ne, da safe ne, kana tashi sai za ka yi alwala. To wannan buta taka ko wannan kwano naka da za ka dilmiya hannu a ciki, an ce a'a, dole sai ka wanke waɗannan hannayen.
Alga ta wajen alula dole sai in bacci.
Na'am. Na?
Alula sai wanda sai nake hadda wurin alula kamar garin alula.
Kamar yaya?
Kamar aka ne cewa habba ala ghusl aidi ba'da al-qiyam min wa qabla an tuda'a.
Eh. Eh.
Ma'ana in mutum zai alula, kamar hadisin Umran ɗin can, sai ya wanke hannu sannan zai, ma'ana sai mutum ya ɗaure hannayen shi sannan ya halatta ya saka a cikin ruwa ko da ba bacci ya tashi ba.
Eh. A dama maganganun guda biyu ne ai. Ai akwai yanayin da zaka tashi ba bacci zaka yi ba, ai ba alwala zaka yi ba. A wannan halin ba me yake da suna, ba alwala zaka yi ba. Kana buƙatar ka ci gaba da mu'amalolinka ko? Shari'ar musulunci ta ce sai ka wanke hannayenka. Sannan a alwala za ka yi. Ka fahimta? Kama a ce da asuba ne ka tashi, za ka fara dilmiya hannunka a cikin gwangwanin alwala, sai ka ce a'a, har sai ka karkata tukuna ka wanke a waje. Yanzu abin da ake ce mana kenan, ko da ba alwalar za ka yi ba. Kuna fahimta? Ko da ba alwalar za ka yi ba, kafin ka ci gaba da mu'amalolinka, in dai daga bacci ka tashi, sai ka yi me? Sai ka wanke hannayenka so uku. Ina fata an gane. Ga hadisin ainihin da ya zo da wannan mas'ala, wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na cewa idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi thumma liyastanthir wa man istajmara falyutir wa idza istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan ɗayan ku zai yi alwala, ya sa ruwa ya shaƙa a hancin shi sannan ya face. Sannan duk wanda zai yi tsarki da dutse to ya yi amfani da guda uku ko guda biyar. Idan ɗayan ku ya farka daga bacci, ya wanke hannayen shi kafin ya shigar da su cikin ƙwaryar alwala so uku. Sai ce fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Dan ɗayan ku bai san inda hannun shi ya kwanta ba lokacin da yake bacci. A cikin lafazin Muslim sai ya ce falyastanshiq bi min kharaihi min alma'i, ya shaƙi ruwa da ƙofofin hancin shi. Wa fi lafzin man tawadda'a falyastanshiq. Duk wannan na karanto mana ne daga littafin Umdatul Ahkam ta ainihin wato Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Menene wannan yake nuna mana jama'a? Addinin musulunci ya ba da muhimmancin da ka ji hannunka kafin ka tsoma shi a cikin ƙwaryar alwala sai ka wanke shi sau uku, don baka san inda ya faɗa ba. Wani da ya ji wannan hadisi sai ya mukabara, ya yi girman kai, ya ce shi yana sanar shi yake kwanciya in ya ainihin kwanta bacci. Yana sake kwanciya bacci ko da ya farka sai ga hannun shi a cikin duburar shi. Yana da masaniya akan wannan? Bai sani ba. Don haka addinin musulunci in ya ce a yi abu sai a yi. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. In kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama za ku shiryu, ba abin da zai ƙari annabi wai dan ka bi shi fa, ba zai ƙara mai daraja ba dan ka bi shi, dan ka kafirce mishi ba zai rage mishi daraja ba. Isar da saƙo aka sa yayi, ya isar da saƙo, yayi nashi wajibin. Naka wajibin shine ka bi, in ka kafirce wannan bai cuce shi da komai ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa eh.
Sannan aka To game da
Eh. A to ya dama tsomawar ce illar. Tsomawar ce illa, in har ba za a tsoma ba shikenan babu matsala ai. Sai ya ce ta habba ala nazafatin ra'asi wa sha'ari wal atrafi. Addinin musulunci ya kwaɗaitar dangane da tsabtace kai da gashi da kuma gyaffan yatsu, ma'ana da yatsun ƙafa da yatsun hannu da makamantansu. Addinin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da waɗannan abubuwan guda uku. Dubi kanka, yau watanka nawa baka yi aski ba, yau shekarar ka nawa baka yi aski ba. Idan ka wanke kanka, kana shafa mishi mai, kana ainihin wato taje kanka? Ko kun san cewa cutar amosani asalin ba cuta ce mai zaman kanta ba, sai dai cuta ce wadda asali take tasowa daga ƙazanta? Asalin cutar amosani cuta ce wadda ba wai cuta ce dindindin wadda take iya faruwa ga duk wani kai ba, sai kan da ba a wanke shi a shafa mishi mai. Duk kan da ake wanke shi, ake shafe shi da mai, a gyara shi, in Allah ya so ba za a taɓa samun amosani a wannan kan ba. Ashe amosani dalili ne daga cikin dalilan da ke tabbatar da mai ƙazanta. Na haka za ga da gwargwadon ƙazantar mutum da gwargwadon yadda amosani yake a kan shi. Domin asali fatar kan ce in ta bushe, ta bushe sai ta fara kankarowa, don ta fara kankarowa sai kuma tana komawa sama, tana komawa ƙasa, tana ƙara danƙarewa, tana toshe kafofin da ƙwaƙwalwa iska ke shigar mata. Sakamakon haka sai kan ya rinƙa nauyi game shi, sakamakon haka sai ciwon kai ya rinƙa faruwa. To sai malamai suka ce, kyakkyawan misalin haka shine ka samu duk wata na'ura da bature ya yanzu wadda take samun idda take fitar da iska. Misali, Allah ya sa kana mu'amala da janareta, dukkanin janareta da yake amfani da fetur, yake amfani da injin oil a gefen shi, za ka ga yana da wani wuri da ake sa wani soso. Wannan soson yadda ake wanke shi ba da ruwa ake wanke shi ba, za a wanke shi ne da fetur, a cire dattin shi, sai a zo a tsoma shi a cikin injin oil. In aka tsoma shi a cikin injin oil, sai kuma a matse shi, shikenan sai a sa shi, sai ka ji sautin janareton yana fita da kyau, saboda akwai wata iska da take fita ta wurin, amma tana buƙatar tana fita ne ta hanyar ainihin wato wuri mai ni'ima. To kwatankwacin haka, kanka yana fitar da wani hayaƙi, sannan kuma iska tana shiga ciki. Ibn al-Qayyim zai zo ya mana darasi na musamman akan kai. Wani hayaƙi na fita wanda idan tiriri ya yawa a ciki, to akwai manafin, akwai hanyoyi da yake fita. Sannan iska tana shigowa wanda nan kuma yana ƙara sanyaya cikin kan. Jama'a an fahimta? To wannan fata ta kai idan ba a wanke ta, ana shafe ta da mai, ana gyara ta, shine sai ta rinka ɓamɓarowa. In ta ɓamɓaro kuma sai ta zama bola a wurin, sai ta zama datti. Idan ta zama datti shikenan sai ta koma sai ta rinka danƙarewa, sai ta rinka toshe waɗannan ainihin kafofi. To daga cikin babbar illa da wannan kan haifar shine hauka. Daga cikin manya-manyan illoli shine rashin fahimta bayan da ɗan adam na fahimta. Domin ita ƙwaƙwalwa idan ta zafi to tana hooking ne, saboda ƙwaƙwalwa is a digital technology. Ƙwaƙwalwa aba ce wadda take aikinta keke da keke, to duk inda ta ɗauki zafi, kwatankwacin handset ɗinka, duk inda ka sa call ka tsai da shi, ka sa call ka tsai da shi, sai ka ga yayi hook. In yayi hook me za ka yi? Sai ka cire batirin. In ya ɗan huce sai ka mayar, in ka kunna sai ga ya tashi. Amma in ya ɗau zafi, ya ɗau zafi sosai, in ka cire batirin sai ka bar shi ya huce tukuna, batirin hankalin shi ya kwanta, kana sawa sai ga ya dawo. To haka ƙwaƙwalwar ɗan adam Idan babu hutu tana samun matsala. To in ya zama akwai hutu amma hayaƙi da zafin da tiririn ke taso mata babu inda zai fita, babu inda iska za ta shigo, to ɗan adam zai samu matsala dangane da ƙwaƙwalwar za ta tsaya daga aiki. Duk wasu ma'alumat, duk wasu ilmomi da ake so su shiga ba za su shiga ba. To kun ga wannan yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. To a nan ne zan karanto mana ainihin wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda ke bayyana irin yadda Annabi ya ba da muhimmanci game da gyaran gashi. Ku ji inda Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi Umar, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khaliful mushrikina ahfu shawarib wa aufu allahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ya ku musulmi, ku saba wa arna, ku datse gashin baki, gemu kuma ku cika shi. A nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa ku saba wa arna, ya kawo dalili daga cikin dalilan hikimar yanke gashin baki, don arna ne suke barin gashin baki ya yi zaga haka, to sai ce ku rinka datse shi, sannan gemu kuma fa ku rinka barin shi yana cika. To kaga nan kula ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayar game da me? Game da gashi, gyaran gashi. Ashe kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama banda wannan illar akwai wata illar da ya sani sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda wani mutum ya zo wurin shi kan shi mutsu mutsu, hadisin na cikin Sunan Abi Dauda da isnadi sahihi, ya ce ya ku jama'a, wannan suma da kuka gani baiwa ce daga cikin baiwar da Allah ya halitta wa ɗan adam ita, wanda duk Allah ya mishi baiwa da suma ko gashi to sai ya rinka wanke ta, yana shafa mata mai, yana taje ta, in kuma ba haka ba sai ya rinka aske ta. Duk sanda ka san ba za ka iya kula da ainihin gashinka wajen kai mishi waɗannan abubuwan ba guda uku, wankewa, shafa mai, tajewa, to sai ka rinka aske shi. Allahumma sai in gemu ne wanda shi baka da wata mafaka sai ƙwaya biyu, shine dole ka wanke shi, ka shafa mishi mai, ka taje shi ɗin, baka da dama cewa to tunda ba za ka iya ba bari ka aske shi. Kenan yanzu wannan ƙalubale ne ga duk masu gemu, da za ga mutum ya bar gemu wani lokacin har yana ƙullewa. Wannan aibi ne jama'a. Addinin mu addinin tsafta ne. Sannan dubi gashin baki, aske gashin baki yana haifarwa da baki illa, sai Annabi ya ce ku datse. Na haka ku daina sa reza ko aska ko clipper ko menene, ku aske gashin baki, yana haifarwa da baki ko labba illa. Amma yaya za a yi? Sai a ainihin wato daddatse. Dan akwai gashin da yana da alaƙa da halittar da yake zaune a kanta. To na daga cikin irin wannan gashi akwai gashin baki da kuma gira. Waɗannan gasussuka suna da ainihin wato alaƙa da mazaunarsu. Na haka za ka ga in ka zo aske gashin baki, kana aske shi bayan kwana 2 sai ka ji wurin ya maka raɗaɗi. In ka zo aske gira sai ka ji wurin ya maka zafi. In ta zo bayan kwana 2 sai ka ji wurin ya maka ciwo. Saboda haka jama'a, gashin baki ba a aske shi, amma datse shi ake yi. Duk wannan an samu ne daga shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisin sahihi ne, ya zo cikin ainihin Sahihul Bukhari da Muslim. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan duk yana tabbatar mana da irin kula ce fa da ainihin addinin musulunci ya bayar dangane da abin da ya shafi kula da ainihin wato gashi. To sai kuma mu dubi irin yadda addinin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da kula da atraf. Za mu zo mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala ba da jimawa ba. Ma'ana abin da ya shafi ƙumba, abin da ya shafi gashin hammata, abin da ya shafi gashin mara, za mu zo duk za mu tattauna waɗannan abubuwan yanzu yanzu insha Allahu ta'ala a wata munasaba can ta ƙarshe, saboda a harhaɗa abubuwan, don waɗannan abubuwan ba wai a kansu muke karatu ba.
Malam Salim yana ƙoƙarin bayyana mana ɓangarorin da musulunci ya ba da muhimmanci ko waɗanda in ka lissafa waɗannan ɓangarorin zaka ga da zaran ka kula da su ka fi kowa tsafta a cikin al'umma. Ina fata an gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Dangane da ainihin gashin ka, idan misali mutum yana da saiko, shin illa ne ko kuma ainihin ciwo ne?
Na'am. Na'am. Sai ko ciwo ne. Akwai karatu na musamman da Ibn al-Qayyim zai mana akan shi a nan. Kuma hadisin Abdullahi dan Umar da ya zo cikin Bukhari da Muslim ko Abu Huraira, ai ya bayyana cewa sai ko ciwo ne. Waɗannan mutane uku cikin Bani Isra'ila, da makaho, da mai cutar albaras, da mai ainihin saiko, saiko ciwo ne. Kuma za mu zo a cikin karatutukan nan za ku ga Ibn al-Qayyim zai yi isharori game da hatta yadda ake bi a yi maganin shi, kuma an jaraba an ga hakan yana warkewa, gashi ya dawo ya fitowa mutumin da yake fama da wannan. Na haka sai ko ciwo ne. Na'am.
Wannan akwai mutane da suna sha'awar saiko, sai mutum ya je wurin wanzami a kankare mai gashi, sai shi wani zai zama haramun kenan ba?
Eh. Bai halatta ba. Ai in ya je aka saisaye mishi wani wuri aka bar wani wurin, ya aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yanha amma za anil qaza. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. Annabi ya hana wannan. Daga nan za a gane cewa ainihin saikon shi kanshi wato lahani ne kenan, illa ce. Allah ya kiyaye. Za mu zo mu karanta, za ku ji sabubban da ke sababar da saiko. Wani tun daga wurin haihuwa ne, tun daga wurin haihuwa ne ake samun matsala. Wani tun daga ciki ne matsalar take faruwa. Don haka sai ya duro da cutar, sai a haife shi, sai ku ga bayan kwana 2 gashi ya fito mishi, sai ku ga saiko ya fara bayyana ainihin akan shi. Sannan malam yake cewa sa'un wa nassa ala nazafati thawbi, sannan kuma shari'ar musulunci ta kawo nasi karara game da tsaftace tufafi. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su, ka tsaftace su. Jimun wa Harisa ala nazafatil buyuti wa afniyatiha, addinin musulunci ya kwadaitar game da tsaftace gidaje da tsakar gida da kuma ainihin gaban gida. Wannan ma ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a inda babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce nazzifu afniyatakum, nazzifu afniyatakum, jama'a ku rinka tsaftace tsakar gidajenku, ƙofar gidajenku, wala tushabbihu bil Yahudi, kar ku kwaikwayi Yahudawa, tajma'ul akba'a, Yahudawa suna tara shara fi duriha a cikin ainihin gidajensu. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Ahmad da Baihaqi su ne ainihin suka ruwaito wannan hadisi. Ku karanta Jilbabul Mar'atul Muslima a can cikin shafi na 197 zuwa 198. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kun ji jama'a, shara bola da ake tara ta a cikin gidaje, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ku tsarkake, ku tsabtace gidajenku daga waɗannan ainihin wato shara. A cikin riwayar Musnad Masanidu Sahaba ko Musnadu Sahaba na al'imamun Ruyani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama banda tsoratarwar da ya yi da hani da ya yi game da kwaikwayon Yahudawa na tara shara a gida, ya ƙara ainihin tsoratarwa game da abatta ta kwana a gida kuma. Sai kowa ya je duba yanzu a gidan sheke. Wannan ana magana da ahli sunna ne ma tukuna, waɗanda suka ce sun ji sun gani manzon Allah shine ke da faɗi, shi ke da wuƙa, shi ke da yankawa. Kuna share gidajenku? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Yahudawa ne suke tara shara. Ka je ka ga yadda shara za ta gallabi mutane a cikin gida, kuma ba wai shara ce ta taru da kanta ba, su suka tara ta.
Abin da yake wajibi jama'a, kullum fa a share gida da safe, a share shi da yamma. In aka tattara kuma wannan bola sai a kwashe ta, ka a kwana da ita a gida. To amma sai ka kasa gane, musamman matan Hausawa a arewa da 'ya'yan Hausawa a arewa, menene aikinsu a gida? Idan ka je ka zauna ƙasar Yarabawa ko Inyamurai, me za ka gani? Ƙarfe 6 na safiya akwai tsarin shara a gidan. Za ga budurwa ko 'yan mata ko samarin gida sun zo sun share gidan fes gaba da bayan shi. Sannan da yamma za ka zo ka ga sun share. To idan waɗannan mutanen muna ganin su kafirai ne, to kaga abin ya zama akasi kenan. Don annabi yana cewa ne ku yi haka saboda kar ku koyi da Yahudawa, don Yahudawa ne suke yi. To yanzu al'amari ya kai lalacewar da za a ce kuma musulmi su koma suna kwaikwayon kafirai kenan. Ka je ka tambayi duk matan arewacin ƙasar nan kaza, me suke a gida da safe, me suke a gida? Shi yasa mafi yawancinsu sai ka ga hawan jini ya kama su suna 'yan shekara 32, 25, 20, ba ta kai shekara 40 ba hawan jini ya kama ta. Me yasa? Ta kwana bacci, gari ya waye kuma ta sake komawa ta sake kwantawa. Ku dubi waɗannan arna da muke gani na kudancin Zariyan nan. Ƙarfe 4 na asuba ta tashi ta tafi fadama, tana jiran mai rake ya zo ya sara mata, tana jiran mai masara ya zo ya datso mata, sannan ta zo ta wuni tana gasa masara a bakin hanya ta koma gida. Amma in ka je za ka ga ɗakinta a tsabtace, gidan a tsabtace. Baccin awa nawa take yi? A hakan kuma fa mijin zai je ya shawo giya, 11n dare ya zo ya buga mata ƙofa ya zagi kowa a gidan ya yi amai, amma ba za ta yarda gidan ya kwana da aman ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To me matan arewa suke yi? Ko kun fahimta jama'a? Wannan tarbiyya da kuka gani da ake ƙoƙarin ɗaukar mutane a ɗora su, wallahi lalacewa ne aka yi, ba wai addininmu ne lalatacce ba. A'a, mutane ne suka lalace. Yanzu ana ƙoƙarin reformation ne, ya za a yi ƙoƙarin gyara su? In fa aka yi aka yi abu ya ƙi gyaruwa, to daga reformation sai a koma kuma reboring, sai a kashe abin, sai a yi wani. To yanzu ya za a yi da mutanenmu kenan? Za a kashe iyayen ne a bar 'ya'yan su rayu? A'a. Iyayen za a tursasawa tarbiyyarsu ta gyaru. Domin me? Domin su tayar da 'ya'yan a bisa tarbiyya ta gari. Kaga gida akwai 'yan mata guda 5, guda 10. Me suke yi? Iyayensu me suke yi? Ka je kaga gidan haya akwai matan aure guda 17 a cikin gidan, amma sai ga kwata ta ratsa ɗakunan gaba ɗaya ta wuce har ban ɗaki. Wannan kwata haka za ta wuni, a gindinta za a yi girki, a gindinta za a zo a ci abinci, a zo a kwanta, kuma sauran da ta tattaro ta tarbiyya ya dawo jikin mutane. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ku ji tsoron Allah ku gyara. Wallahi tallahi aibi ne, mummunan aibi, a ce Allah Maɗaukakin sarki daga saman bakwai bai yi rowar waɗannan nassoshin ba, ya aiko annabi da su takanas. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya isar, malamai suka karantar, amma a ce al'umman mu jama'a yau statistically in za a bincika tsakani da Allah, tsakanin musulmin Najeriya da kafiran Najeriya, su wane ne suka fi ƙazanta? Ka cire duk wani son zuciya, musulmi ne suka fi ƙazanta. Ka cire duk wata son zuciya, duk ƙazanta ta taru gare mu. Amma musuluncin ne ya ce mana? A'a. Su kuma Christianity ne ya ce musu su tsafta? A'a. Haskenmu ne ya je gare su, ma'ana hasken addininmu ne ya je gare su, hasken da gashi a hannunmu ba mu haskaku da shi ba. Tsakani da Allah, musulmi nawa ne yake yin asuwaki kafin ya sallah asuba? Musulmi nawa ne yake yin brush da safe kafin ya ci abinci? Amma duk talaucin arne zaka ga cewa yana nan da ainihin makilin da brush, in gari ya waye kafin ya ci abinci sai ya yi.
Amma fa a makarantun firamare tare aka koya mana health education, health science, ko menene tare ake koyarwa. Ya aka yi su suke kula, mu ba ma kula? Amma fa su ba su da waɗannan nassoshin fa, babu. Ka duba tun daga Old har New Testament, babu waɗannan nassoshin da ke cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kana jin ga annabi mu ma yana cewa ku tsaftace gidajenku. Yahudawa ne ba sa tsaftace gidajensu, su suke tara shara a gidajensu. Jama'a, kuna fahimtar waɗannan abubuwan? To abin da yake wajibi fa shine yanzu yanzu in ka ko shine duk mutanen da suka bar kwata ta ratsa cikin gidansu, ba za a share ta da safe ba, ba za a share ta da yamma ba, ba za a kawo kalanziri a fesa mata wanda zai kashe ƙwayayen da sauro ke nasawa ba. Wannan sauran zai dawo ya kwana a kan mutanen. Haka ne ko ba haka ba? Sannan sanda aka buɗe winduna iska ta shigo, iskar da za ta shigo jiki ya shaƙa, lafiyayya ce ko gurɓatacciya? Gurɓatacciya ce, don sai wannan iska ta biyo ta ɗibo wannan kwata tukuna, sannan ta taho da saƙon da kwata ke ɗauke da shi ta kawo muku. Shine jaza'an wifaqa. Mummunan sakamako ne daidai da mugun aikin ku. Ma'ana abin da kuka tattala kenan shine iskar sai ta yi muku tsaraba shi. Ko kun fahimta jama'a? Ka ga yaro ko yarinya yayayyu sun yi kashi, sai a bar kashin ya wuni. Haka ne ko ba haka ba? Duk wannan a cikin ɗabi'un mutanenmu ne fa, ba addininmu ne ya ce a yi ba. Yaro uwar shi ta ne mai wanka, sai ya fitsari a cikin wannan ruwa, sai uwar ta zuciya sai ta ɗiba sai ta yi mishi wankan da shi, tunda ya yi fitsari. Ta rankwashe shi ta ce kai kai, don haka ba abin da ya shafe shi, ba abin da ya shafe ta. Wannan wanka da irin wannan ruwan yana haifar da cutar mantuwa, yana haifar da cutar taɓuwar hankali, hauka. Duk waɗannan abubuwan fa ba addininmu ne ya faɗa mana cewa mu yi su na rashin tsafta ba, aka sai addini ya ce cewa ya yi tsafta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To don haka jama'a, sai kowa ya je binciki ban ɗaki, yaya kicin ɗin da ake dafa maka abinci. Ƙarƙashin gadonka yau shekara nawa ba ku ɗaga gadon kun share ba? Ɓera, kyankyaso, jaɓa, gafiya da duk wani abu. Kuma wani ikon Allah, duk waɗannan ƙwari da ka gansu kowanne akwai nau'in cutar da yake ɗauke da ita. Tsaka, tsanya, duk waɗannan suna da cututtuka waɗanda suke ɗauke da su. Ka kwana da jaɓa a ɗaki, da ɓera, sannan gafiya ta bi ta kicin ɗinka ta yi tunnel. Sa'an nan sai a taho, ɗakinka akwai tsanya, ɗakinka akwai kyankyaso, ɗakinka akwai tsaka. Duk waɗannan ƙwari ga littattafai nan muna da su, ku ɗauka ku karanta. Hayatul Hayawanul Kubra, Al'allamatu Damiri, Alhayawan Jahiz, mujalladi 9. Duk wani ƙwaro, duk wata dabba ka je ka duba, shekara 800 an yi bincike game da hasken wahayin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An faɗa maka malahu wa ma alaihi, waɗanne irin cututtuka, yaya ɗabi'un shi kuma suke, duk sai da aka faɗi. Amma musulmin mu kawai sun zauna ba abin da ya shafe su, ba za a tsaftace ɗaki ba. Kan gadonka za ka je ka kwanta, shari'ar musulunci ta ce kar ka kwanta sai ka yi me, sai ka kakkaɓe. In baka samu abin kakkaɓewa ba, sai annabi ya ce kamo cunar mayafin ko shimfiɗar gadon ka kakkaɓe, don baka san menene ya biyo bayanka ya zo ya kwanta ba. Yanzu wannan an faɗa ne don sallaka ta gyaru, don jikinka, don lafiyarka. To me kai addininmu? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Buta ce ko gora za ka sha ruwa, sai aka ce kar ka ɗaga ka sha. Me yasa? Ba ka ganin me ke ciki, sai ka tsiyaya a kofi ka sha. Da aka faɗi sai wani sai ce dan me shi ko sai yana ɗaga zai sha, sai maciji ya fito sai ya datse shi. Ku karanta Silsilar Sahiha. Yanzu da aka ce kakka sha ruwa daga buta, kakka sha ruwa daga kula, Shin ana ce maka ne kakka sha saboda in ka sha za ka yi wa annabi asarar wani abu? Saboda in ka sha za ka cutar da musulunci? A in ka zo sha baka san menene a ciki ba, menene ya faɗa, ba ka ganin abin da yake ciki. Jama'a kuna fahimta da kyau? To wajibi ne al'ummar mu ta musulmi, waɗannan saƙonni ne wallahi ba wai ga 'yan makarantar Darul Hadisi ba, waɗannan saƙonni ne na Ƙur'ani da sunna ga duk wanda ya je mishi daga cikin musulmi. Ku je ku yi tsafta, ku gyara jikinku, ku rinka tashi da wuri, ku rinka kwanciya da wuri, jikinka ya huta, don ka waye gari ka tashi kafin komai ka dafa ruwa, ka ɗinɗima, ka gyara jikinka, ka gyara, ka wanke, ka shafa, ka yi tsaf. Abin da ya kamata kenan a matsayinka na musulmi. Ina fata an gane. To amma kai co tsakani da Allah jama'a, alal aksi haka musulmi suka samu tarbiyya daga wasu miyagun malamai da sunan zuhudu. Ka zauna bakinka yana yauƙi, hancinka gashi ya yi dandazo a hanci har yana fitowa daga cikin hanci kamar fatalwa. Kunne ka ga kunnen ɗan adam gashi ya tsiro a ciki kamar damusa. Tsakani da Allah, wallahi tallahi aibi ne. Sannan ka dubi ƙumbar mutum, ka dubi ƙafafuwan shi, ka dubi ƙauje da faso, to sannan dubi rigunanmu. Wani baya guga saboda an fassara mishi cewa guga ba zuhudu ba ce. Wani baya sa wa rigar shi bula, don me? Don shi ba zama ya zo yi duniya ba. Ina fata an gane. Wallahi tallahi kuskure ne jama'a, kuma ba inda wannan zai kai mu wallahi sai halin da muka ganmu muna ciki na wulaƙanci da ƙasƙanci. Ko drama aka zo yanzu a ƙasar nan, in aka tashi nuna ɓangaren da ya shafe mu, to za a nuna ainihin wato ɓangare ne na me? Ɓangare ne na abin da ya shafi kawai wato wasu nau'in mutane ne waɗanda gaba ɗaya ba su da wayewar kai, gaba ɗaya ba su da fasaha, gaba ɗaya ƙazamai ne. Ko a drama haka ake nuna mu. Ba a nuna komi namu cewa alkhairi ne. Ka je ka tattaro kutaren da ke Legas, ka ga cewa ga su nan suna bara, tsakani da Allah guda nawa ne Yarabawa? Garin Yarabawa ne, guda nawa ne Yarabawa? Ka je ka samu kutare da guragu da makafi da ke Abba, guda nawa ne Inyamurai? Ka je kutare da makafi da ke Lakwaja, guda nawa ne Nufawa da Ibra? Suwaye za ka samu? Hausawa ne, musulmi ne, in the name of Islam, da sunan addinin musulunci ma suke yin waɗannan abubuwan. Suna yi ne saboda talauci? Ba su ne saboda talauci ba ne, an nuna musu ne, an yi musu muguwar fassara ce cewa wannan ƙurba ce, neman kusanci ne ga Allah. Saboda haka, haƙiƙanin al'amari jama'a, musulmi mu dawo cikin taitayin addininmu, amma musulmi fa sun daɗe sun yi nisa dangane da rabuwa da ainihin addininsu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan sai kuma ainihin wato malam ya ce ha'un wa hazzara min talwisi masadir miyahi al'amma kal abari wal anhari. Addinin musulunci ya tsoratar game da gurɓata inda ruwa ke fitowa ga al'umma baki ɗaya kamar rijiya. Addinin musulunci ya hana a gurɓatar da ruwan rijiya. Da haka ba a yadda a musulunci a bar rijiya haka a buɗe hangangan ba, sai a samu sai a rufe ta. Ba a yadda a je a yi kashi a cikin rijiya ba, ko a je a yi fitsari a cikin rijiya ba. Addinin musulunci bai yarda da a je a samu inda ruwa ke gangaro wa mutane a je a yi kashi ko a zuba shara ko kuma wani abu ainihin a ciki ba. Waɗannan duk maganganu ne waɗanda suka zo a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a inda manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisan shi ya bayyana. Misali ga hadisin sahabi Abu Huraira wanda ya zo cikin Sahihu Muslim.
Da manzo Allah ya ce ittaqu alla'inaini, jama'a ku kiyayi wurare biyu da ke jan tsinuwa, allazi yatakhalla fi tariqin nasi aw dhillihim, mutumin da yake tsugunan kashi ko fitsari akan hanyar mutane zai jawa kanshi tsinuwa ko, to ya guji wannan tsinuwar. Haka mutumin da ke zuwa yana zama a inda mutane suke shan inuwa, to ya guji tsinuwar da za ta biyo baya. Zada Abu Dauda an Mu'azin, Mu'az a cikin ainihin wato nashi lafazin sai aka samu wal mawarid. Wannan kalmar wal mawarid da ta zo, haƙiƙanin al'amari ta zo da isnadi da'ifi ne. Haka a cikin riwayar Imamu Ahmad da ta zo au naqima'in, ita ma da isnadi ta zo ainihin da'ifi. To amma wacce ce daga cikin waɗannan riwayoyi wadda ainihin wato malamai suka tabbatar da cewa haƙiƙanin al'amari babu laifi? Sai ce wa akhraja at-Tabarani an-nahya an at-takhalli tahta al-ashjari al-musmira wa dhaffati an-nahr al-jari min hadisi Ibn Umara bi sanadin da'if. Isnadin shi ma wannan yana da ainihin wato rauni, wadda wannan riwaya ce ta ainihin Abdullahi ɗan Umar. Sai dai haƙiƙanin al'amari an samu riwayar wannan ta zo da isnadi kyakkyawa daga sahabi Jabir, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana a yi tsugunan kashi a gindin bishiya wadda take da ‘ya'ya, da kuma baffatin nahril jari, ka je ka samu inda ruwan kogi ko ƙorama yake gangarowa mutane, ka je ka tafka kashi. Hadisi ya tabbata da isnadi hasan daga ainihin wato sahabi Jabir, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Wannan hadisin kuwa ya zo ne ainihin wato a cikin riwa al-Imamu Abu Ali ibn Sakan a cikin littafin shi mai suna ainihin wato Bayanul Wahami wal Iham. Don haka jama'a, ya tabbata a cikin shari'ar musulunci an hana a je a samu magangaren ruwa ko inda ruwa ke taruwa wanda mutane ke amfani da shi, a je a ainihin kashi ko fitsari ko a zuba shara ko kuma wata najasa. Allah ya kiyaye. Kha'un wa nassa ala nazafatil ma'akali wal mashrab. Addinin musulunci ya kawo nassi ƙarara game da tsabtace abinci da abin sha bi taghtiyatil aniya hifzan, ta hanyar rufe wannan kwano ko ƙwarya ko ƙoƙo min gubarin, don a kiyaye shi daga ƙura, au zubabin ko ƙuda, au afa ko kuma wata cuta. A cikin addinin musulunci jama'a, ba a barin bokitai da kwanuka da ludaya da cokula da duk wani abu wanda yake ana iya zuba wani abu ya shiga cikin shi, ruwa ko gari ko makamantan haka, sai a kife shi ko a rufe shi. In haka ta gagara, sai a kawo wani ice sai a ainihin ɗora a kan shi a gitta. Addinin musulunci ya yi umarni da haka. Wannan ba camfi ba ne, hadisin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, a inda gashi zan karanto mana daga cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin ainihin wato lambar hadisi ta 37, mujalladi na farko, ismi na farko, shafi na 93. Mala ya ce malam ya arifhu tibbul hadith, ga abin da likitancin zamani har yau bai san shi ba, rigiji gabji, har yau likitoci ba su san wannan ainihin wato saƙon ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ghattul ina'a, jama'a ku rufe kwanuka, wa auku siqa'a, sannan salkuna su kuma ku zarge bakinsu. Ma'ana duk wani kwano da yake ɗauke da ruwa da bokiti da duk wani makayi, sai a ainihin sa sai a rufe shi da murfin shi, ko da babu ruwa a ciki. In bokiti ne ku kifa shi ya juya ƙasa, idan kwano ne ku rufe shi da murfin shi, in ba haka ba ku kife shi. Idan salka ce wadda bakinta a buɗe yake, to ku jazare ku tsuke ainihin bakin. Sai annabin tsira da aminci ya ce fa inna fi sanati lailatan, domin a cikin shekara akwai wani dare, Yanzilu fiha waba'un, wadda annoba take sauka. Ina masu ciwon rigakafi? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, suna da wannan karatun? Ba su da shi. Za su iya faɗa mana a wani dare da cuta ke sauka? Sun ma sun san daren balle su faɗe shi? Sun sani ba. Wannan shine rigakafin farko da addinin Musulunci ya kawo, shine prevention is better than cure. Ma'ana a kare abin kafin ya faru. In ba addinin Musulunci da ke amfani da wahayin saman bakwai ba, ba wanda ya san wannan karatun. Ba sai cuta ta faru za a je wurin likita, za a yi kaza, za a ɗiga kaza. A'a, gashi yana cewa kwanukan da kuke amfani da su, robobi, bokitai, tukwane, baki ɗayansu ku rufe su, salkuna kuma ku tsuke bakinsu. Sai ce saboda a duk shekara akwai wani dare ƙwaya ɗaya wadda annoba take saukowa daga sama. La yamurru bi ina'in laysa alaihi ghita'un aw siqa'in laysa alaihi wika'un illa nazala fihi min zalika alwaba. Babu wani kwano, ba wata ƙwarya, ba wani tulu, ba wani duk wani abu da ka sani wanda ba a rufe shi ba, ba a tsuke bakin shi ba, manzo Allah yake sai wannan annoba ta barbada a cikin shi. Akwai likitan da zai gaya ma wannan karatun? Babu. Don wannan karatu ne min indillahi, ba karatu ne. To kun ga daga cikin tibbin nabawi da muke faɗi kenan. Yanzu wannan yaƙini ne akan wannan, yanzu sai a kashe ka akan wannan, sai a yi tashin kiyama da kai ana jayayya. Amma babu wani likita da duk abin da zai faɗi ya ce yaƙini ne irin yaƙinin da kake da shi, dan daga baya shi da kanshi zai dawo ya ce ya gano cewa abin kuskure ne. Akwai magunguna da yawa waɗanda likitocin da suke recommending nasu da pharmacist za su dawo daga baya su ce sun gane cewa kuskure ne. Su da kansu suka binciko suka gane cewa kaza na maganin kaza, bayan shekara kaza kuma sai su dawo su ce sun gane kuskure ne. Wanda di ya ce ya gano cewa zuma kuskure ne ba ta magani, sai ya ce ƙarya ne. Har abada zuma tana magani, har kiyama ta tashi habbatun sauda tana yi, zaitun yana yi, ruwan sama yana yi, saboda duk waɗannan abubuwan wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Haka wannan ƙa'idar, ba wata shekara ko da za a shekara ruwan sama sai wannan daren ya tabbata. Akwai wani dare guda wadda cuta ke annoba ke sauka daga sama. Yanzu wannan hadisi ya zo ne don ya kare lafiya ko? Saboda kada annobar ta sauka a bokitin ka je ka zuba ruwa kai wanka, annobar ta dawo jikinka. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Muslim ya ainihin wato ruwaito shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A cikin wata riwaya Muslim ɗin cewa ya ghattul ina'a, jama'a ku rufe dukkan makayai, kwanuka da robobi, wa auku siqa, sannan haka dukkanin salka a tsuke bakinta, wa aghliqul baba, jama'a ku rinka rufe ƙofa ta gidaje, wa atfi siraj, sannan ainihin wato fitilu ku rinka kashe su, fa inna shaytana la yahullu siqa'an wala yaftahu baban wala yakshifu ina'an, fa in lam yajid ahadukum illa an ya'ruda ala ina'ihi 'udan wa yadhkura isma Allahi falyaf'al. Manzo Allah ya ce saboda shaytan baya iya buɗe duk kwanan da aka sa murfi aka rufe shi, shaytan baya iya buɗe dukkanin salkar da aka tsuke ta, shaytan baya buɗe ƙofar da aka rufe, baya iya ainihin wato yin wani abu da aka samu wani tsinke ko ice aka gilma a kan shi matuƙar an ambaci sunan Allah. Na haka in za ka rufe ƙofa sai ka ce billahi, in za ki rufe tukunya sai ki ce bismillahi, za a tsuke bakin salka sai a ce bismillahi, za a kashe fitila sai a ce bismillahi. A'a, an rasa menene za a rufe bokitin da shi, gashi bokitin an cika shi da ruwa, sai ki samu wani ice sai ki gilma a tsakiya. Ba camfi ba ne, sunna ce, addini ne, tauhidi ne, aƙida ce, yaƙini ne daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce fa innal fuwaisiqa, domin ita jaɓa tadrimu ko tudrimu ala ahlil baiti baitahu, saboda ita jaɓa takan ƙona wa mutan gida gidansu ta hanyar lagwanin fitila Wanda ainihin wato aka bari fitilar tana ci har zuwa wayewar gari. Jaɓa kaji daga cikin hidimar da take yi wa kanta da shaiɗan shine ta ƙona gidan mutane. Ashe irin waɗannan gobara da ke faruwa, a ce gobara ta tashi babu wani sababi, sai mutane wai ana cewa eh wai ai annabi ya faɗi wannan ne sallallahu alaihi wa sallama saboda ai wutar lantarki ita ba ta da wannan illar. Wutar lantarki wuta ce ko ba wuta ba ce? Wuta ce. In za a kwanta a kashe ta, abin da annabi ya ce ke. Duk abin da ba ya zama yana cikin application ba ne, kamar fanka, kamar air condition, talbijin ne, sai ka kashe. In ka kashe sai ka zare socket ɗin. Idan ba kai physics ba, wasu abubuwan na bature na technology ba za ka fahimta ba. Duk socket in ka bar shi a bango, ko da ka kashe ka ga danjar ta mutu, ƙarya ne, akwai wani current yana flooding tsakanin wayar da wancan wuri. Ka san wannan. Ko da ka sa almakashi kaga ka datsa bai shokin ɗinka ba, ƙarya ne, akwai current. Je ka kai physics. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka kenan abin da yake wajibi, in ka kashe sai ka yi, sai ka zare. Kun fahimci wannan da kyau? Kaga wannan tarbiyya ce, sai an ɗau lokaci, sai an yi wa mutane, sai an saba wa 'ya'ya. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Na biyu, wutar lantarki, cewar lagwani ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, saboda a wannan lokacin ai lagwani ne. Wannan gulob ɗin yanzu ba lagwanin ne a ciki ba? Ka dube shi da kyau a san da yake kashe, lagwani ne shi ma. Yadda aka yi ita wannan jaɓa ta iya jan wannan, waye gaya maka ba za ta iya jan wannan ba? Jaɓa? Ka duba abin nan mai take da suna tsaka, tana ainihin wato hura wutar da aka saka Annabi Ibrahim a ciki. Sai ka ce wannan ɗan ƙwaron? Akwai abubuwan da sun fi ƙarfin hankalinka da karatunka na digiri ko diploma ko masters ko PhD, sun fi ƙarfin bature da duk nazariyar bature da na'urar bature. Imani ne zai ja ka a matsayinka na musulmi tun da nasu ya zo da shi. Wannan hadisi malam ya ainihin wato faɗe shi a wurare da dama, ainihin wato kuma ya kawo shi da lafuzza da dama a cikin ainihin littafin shi Irwa'ul Ghalil. Da dama da ya gama kawo shi cikin silsila sai ya ce to a koma cikin Irwa'ul Ghalil, ya ainihin wato tattauna shi. Gashi a mujalladi na farko shi ma tun daga shafi na ainihin wato 79 har zuwa ainihin wato shafi na 81. Amma ba zan karanto mana lafuzzan ba ne gaba ɗaya, sai dai kawai zan dubi wasu lafuzza ne waɗanda lallai ne annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi magana kuma ya ƙarfafe ta. A cikin riwayar ainihin wato Jabir ya ce: "Aghliq babak واذكر اسم الله عز وجل، فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا، وأطفئ مصباحك واذكر اسم الله، وخمر إناءك ولو بعود تعرضه عليه واذكر اسم الله، وأوك سقاءك واذكر اسم الله عز وجل." Annabi ya ce ka rufe ƙofarka da sunan Allah, shaiɗan baya iya buɗe ƙofar da aka ambaci sunan Allah. Sannan ka kashe fitilarka, ita ma in za ka kashe ka ambaci sunan Allah. Sannan makayinka, kwano ko roba ko menene, ka ainihin rufe shi. Sai ya ce ko da ice ne ka kawo ka gilma a kan shi kuma ka ambaci sunan Allah. Sannan ya ce ainihin salkarka ita ma ka tsuke ta. Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi, da Abu Dauda da Tirmidhi da Imamu Ahmad, dukkansu sun ruwaito shi. Amma a cikin ainihin wato riwayar Bukhari da Muslim, bari ku ji wannan hadisi ya zo da wata ƙarin fa'ida, abin da yasa zan karanto mana don ana magana ne game da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Idza kana janahul laili fakuffu sibyanikum." Manzon Allah ya ce idan gefen dare yayi, idan almuru ta yi, idan magariba ta yi, duk ku tare ‘ya'ya Nana. Fa inna shayatina tantashiru hina idin, domin a wannan lokaci ne shaiɗanu suke ainihin wasa, a lokacin suke kalankuwa, a lokacin su kuma suke duk wata fitsara tasu a lokacin magariba da almuru. Fa idza zahabat sa'atun min al-isha, idan dare ya fara yi, fa khalluhum, to a lokacin za ku iya ƙyale yara.
A nan ba ana cewa wai ku tare su a cikin gida ba ne kar su fito waje ba, haka hadisin ke cewa ba. A cikin gidan, a tsakar gidan ake cewa kar ku bar su su yi wasa. Kowace ta zuba nata a ɗaki, ki ɗau wannan ki goya a baya, wannan ɗauka shi ki maƙale shi a matse matsinki. Ƙarfe 9 na dare ta yi bai bacci ba, to a nan kya iya sakin shi. Sheɗanun sun watse, sun gama nasu ojiyo jiyo ɗin, ya fito ya yi nashi a lokacin. Amma wallahi idan ba a ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, za ku yi ta haihuwar ‘ya'ya shaiɗanu suna nakasa su, kuma duk sakamako ne daidai da mugun aikin ku, jaza'an wifaqa. Abin da ya ce dai gashi, shaiɗanu a lokacin suke watsuwa, a lokacin suke fitowa, sai ce ku tare yara. A cikin riwayar Imamu Ahmad sai yake cewa fa innamal fuwaisiqa ربما اجترت الفتيلة فأحرقت البيت وأكفئوا صبيانكم عند المساء. Manzo Allah ya ce ku tare ‘ya'yanku lokacin da yamma ta yi, fa inna lil jinni intisharan wa khatfa, saboda aljanu suna watsuwa suna kuma buge yara, suna shiga jikinsu, suna kama su. Wannan yana da alaƙa da lafiya ko bai da alaƙa? Ana cewa idan yaron nan naki aljani ya kama shi, sallan musulmi ta lalace ne? Ma'ana fa'idar za ta koma ga musulmi ne ko za ta dawo gare ki ne da ɗanki? To, abin da muke cewa jama'a, manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam, malamai sun bayyana, me ya rage wa jama'a? Su yi aiki. Amma matsalar don ka gane sharrin al'ada da bid'a, mafi yawancin waɗanda suka haifi mutane suka girmar da su tsakanin 'yan bid'a ne da 'yan al'ada. Yasa duk waɗannan nasoshin ana karanta su a soro, amma ba a tarbiyyanci mutane a kai ba. Sai a karanta a karanta, sai a koma sai a ci gaba da zama a cikin al'ada, ko kuma kai ka samu kanka a gidan haya, ku 19 ne a gida ɗaya. Duk yadda kai, duk yadda kai, duk yadda kai, sai matarka ta rinka ganin ka takura. Duk gari sai fara ɗaukar labari cewa ya kuntata wa 'yar mutane, ya hana ta sukuni. In ta fito yi ta faɗa, in magariba ta yi ta faɗa, a riƙe yara nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan. To komi ba na Allah ba ne, addinin nan mai sauƙi ne. Allah ya tsine wa ɗan al'ada albarka. Duk kaji manzon Allah ya ce kaza, yana cewa da tsanani, da tsanani na manzon Allah, wai nashi a bar mutane. Saboda haka jama'a, wallahi tallahi ku kiyaye. Shi yasa yana daga cikin musiba da bala'i ka samu kanka a gidan haya irin wannan mai ɗimbin yawa, kasuwa guda, ku 10, ku 20, ku 30, duk yadda matarka take da ƙarfin imani sai sun rinka fusgarta. Yasa dole ne ahli sunna wallahi ku tashi ku nemi kuɗi, ku tashi ku mutunta kanku. Gida ɗaya in an ce kuɗin haya 150,000, ku haɗu ku biya, ya zama ku uku za ku zauna, kowa ya rinka biyan 50,000 a shekara. Amma sai ka ce baka da kuɗi, ya za a yi? Dole ka je ka kama inda za ka rinka biyan ₦700 a wata. To ku nawa za a zuba? Ku 27 a gida ɗaya. Ana nan sai ka ga wata arniya da ‘ya'yanta kamar agwagi guda bakwai, mijinta ya mutu ta dawo gidan, shi mai gidan ba abin da ya shafe shi, da arne da musulmi ya zo ya zauna, abin da yake so waye zai bashi 700 ɗin nan? Saboda haka sai ka zo ka zauna gaba ɗayan tarbiyyar ‘ya'yanka da matanka, tunaninka daban da nasu, kuma duk yadda za ka yi ai dai za ka fita. To sanda ka fita ɗin nan shine sai su ga cewa to yanzu sun samu sararawa, sai su fito sai su yi ta mu'amala da su. Kafin kai aune arniya ta zo hira da matarka tana zaune a gefen gadonka, kai limamin musulmi. Wallahi ko kuna ganin waɗannan abubuwa, waɗannan abubuwa haƙa'iq ne, haƙa'iq ne jama'a. To kuma duk mutuwar zuci ce ta same mu. Hatta hayan nan jama'a yanzu fa masu gidajen in sun yi ba sa son baiwa musulmi, sai su ce musulmi ba sa iya biyan kuɗin haya. Musulmi shi zai iya ƙara mata, ya ƙaro mata, ya ƙaro mata, amma biyan kuɗin haya fa ba zai iya ba. Da haka sai kaga an yi gwarjejen gida a tsakiyar ku, sai a kawo arna sai a zuba, saboda su ne suka saba, su ne suka iya, su ne suka iya kaza. Ku fa so kuke kawai ku zauna rabi da rabi kyauta, rabi da rabi ana Allah isa, rabi da rabi ana cewa mai gidan bai da imani.
Jama'a, kuna fahimtar wannan? Allah ya kiyaye. To waɗannan ainihin hadisai ga sunan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗe su dan dai a tabbatar da cewa an kiyaye su an kuma zauna lafiya. Wata rana ma ainihin Jabir ya ce, kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fastasqa fa qala rajulun ala uskika nabizan. Wata rana manzo Allah ya ce, jama'a, kawo min abin sha. Sai wani mutum ya ce, ko in kawo maka tsimi ne? Fa qala bala. Sai manzo Allah ya ce, a kawo mana. Qala fa kharaja ar-rajulu yas'a, sai mutumin ya fita cikin gaggawa. Fa qala fa ja'a bi ina'in fihi nabizun. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai mutumin ya zo da ainihin wani kwano haka da tsimi a ciki, amma kwanon a buɗe yake. Sai annabi ya ce, ala khammartahu, me yasa baka rufe kwanon ba? Walau an ta'aruda alaihi udan, ko da ɗan tsinke ko ice ka gilma a kan shi. Qala thumma shariba, sai manzo Allah ya karɓa sha. Wannan hadisi ma Muslim ne ya ruwaito shi. Duk waɗannan me suke nuna mana jama'a? Suna nuna mana tsafta, kula da lafiya, kula da lafiya. Dan kar ku manta muna magana ne an nizamu sihhi fil islam, tsarin kula da lafiya a musulunci, wa asaruhu fi hifzi alfardi wal mujtama, da kuma irin tasirin da kyakkyawan amfani da sakamako da wannan tsarewa da kula da lafiya yake yi ga mutum ɗaya da kuma al'ummar da suka kula da wannan kula da lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sa'an nan sai kuma yake cewa dalun wanaha an it'abil jismi, manzon Allah ya hana gajiyar da jiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa inhakihi, da wahalar da jiki, exhaustion, ƙarar da jikinka ya zama kullum ba za ka kwanta ba sai ka galabaita. Shine kullum abin da muke ƙoƙarin jama'a su gane. Ka yi ƙoƙarin ɗaukar wa kanka ayyuka da za ka iya, kada hamasa ta rinƙa kama ka, ka ce to ɗalibai suna son karatu ɗan haka bari ka yi nan bari, a'a, ka yi abin da za ka iya. Wannan ɓarna da ka gani ta jahilci da bid'a da maguzanci da kafirci da al'ada ta faru ne tun kafin ka zama malami. Saboda haka baka da hannu wajen samar da ita. To ka yi iya abin da za ka iya. Sun zo sun ce suna son darasi, ka sa musu, sai wasu masu zo su ce suna so, sai ka ji wasu masu, sai ka ce a'a, da gaske kuna so? Eh, to ku zo rana kaza za mu yi taro. Sai a haɗu duka da inda aka fara karatun sai a yi taro. Ce jama'a, eh, karatu kuke so? Eh, to na ba ku ranar Laraba zan rinka zuwa ne muku karatu gaba ɗayan ku, da ƴan anguwa kaza da ƴan anguwa kaza da ƴan anguwa kaza, dukkan ku ku haɗu. A to ala gafata malam, ai mu mu taho tun daga Ƙwarbai, gaskiya saboda Allah wurin yayi mana nisa, ai mu a Gwargwaje muke, wallahi in aka tashi karatu akramaka Allahu ƴan sanda suna tare mu ne, ce ai mu a wallahi dajin odan nan da muke haurawa kafin mu wuce anguwar Gwanda da wahala. Ya ce to wannan shine abin da zan iya. Allah Maɗaukakin sarki ya kula da al'amarinku, shikenan ku tashi, shikenan kawai ka rabu da su, ka rabu da su. Amma galibi abin da yake damun da yawa daga cikin 'yan bana bakwai, abin da ya sa ni kaina abin ya same ni ne, kar ku ɗauka wai ina ba da labarin abu ne wanda ya samu wasu, amma menene amfanin ka keto wani hayaƙi wanda ka ji zafin shi? Shine sai ka kwaɓi wani kai ya keta ta gurin. Sai mu je wa'azi gari kaza, sai su nuna mana muhimmancin, suna ƙaunar mu, suna ƙaunar karatunmu, suna ƙaunar kaza, suna ƙaunar kaza, sai su ce ko za mu sa musu karatu ko da sau ɗaya a wata, sai mu sa. Sai mu je wa'azi anguwa kaza, sai a nuna mana muhimmanci da ƙauna da imani da sai mu sa. Sai muka waye gari gaba ɗaya mun rabar nan, mun rabar nan, mun rabar nan, kullum mu kenan a gajiye. Ka kwanta kana nishi, ka tashi da ƙyar, jikinka na ciwo. Sannan bayan shekaru sai ka waiga baya, sai ka ga ina waɗanda kai ta karantarwar. Sai ga duk wanda yake tare da kai ɗin nan ashe lokacin baƙin talauci ne da rashin aikin yi. Sai ka ji an ce yanzu yana gari kaza, wane ya zama Road safety, yana gari kaza yanzu wane kasuwanci yake, a wane shine DPO gari kaza. Sai ka je ka ga duk abin da ka karantar da su yanzu ma kyama suke ma su bayyana wai su sun taɓa zama a ƙarƙashin ka sun yi karatu.
Saboda haka dole ne ku da kuke tasowa yanzu wallahi ku faɗaka. Ka tuna a lokacin da kake tunanin waɗannan suna da girman haƙƙi a kanka, ka san cewa matarka da ke gida tana da haƙƙi a kanka? Ka san cewa ɗanka yana da haƙƙi a kanka? To ko ka san cewa da matarka da ‘'ya'yanka sun fi girman haƙƙi a kanka fiye da waɗannan? Kuma ko ka san cewa tarbiyyar da za ka karantar wa waɗannan na waje shekara guda, idan ka bai wa matanka da ‘ya'yanka na wata guda sai ta fi tasiri da albarka fiye da shekara guda da kai waɗannan. Saboda haka dukkanku da ke tasowa yanzu, ka je duk ka rabar da ranakunka da lokacinka, ka zo ba za ka ci abinci a gidanka da ɗumi ba, kullum sai 11 dare za ka ci. Sannan ba za ka iya tashi bacci da wuri ba, ba za ka iya ƙiyamun laili ba, ba za ka iya karatun alƙur'ani ba, ba za ka iya kaza ba, ba za ka iya kaza ba. Waɗannan abubuwan duk ƙuruciya ce take ɗibanka, da rashin gogewa, da wadatar lafiya. Shi yasa nake so zan yi amfani da wannan damar a wannan gabar in karanto mana hadisin wani sahabi Abdullahi dan Amr dan As, wanda shi ma ƙuruciya da zafin hadda da imani da ustazanci duk suka ɗibe shi a halin farko. Ƙarshen rayuwar shi sai zo yana kaico yana nadama. Yanzu za a yi ta gwagwarmaya da kai za ka kasa ganewa. Ya ce ai akara maka Allah, kai mutanen nan suna ƙaunar mu a garin nan, kai ai wallahi ni ko da ƙafa zan je garin nan. Za ka kai shekara 60 ne za gane kuskuren wannan alƙawarin da kai. Ina fata an gane. Gashi bari ku ji abin da malam yake cewa. Ya ce wani ha an it'abil jismi, shari'ar musulunci ta hana game da ta yi hani dangane da gajiyar da jiki, wa inhakihi da kuma wahalar da jiki, hatta fil ibada, har a wajen ibada, har a wajen ibada shari'ar musulunci ta hana. Fanaha anil wisali fi saumi, dan haka sai shari'ar musulunci manzon Allah ya hani game da azumin saɓi zarke, ka kwana biyu kana azumi, au qiyamil laili kullihi, ko kuma sallar dare baki ɗayan dare ya zama gaba ɗayan dare me kake yi? Sallah kake, saboda tsabar imani da tsabar ka karanta alqur'ani ka ji Allah yana cewa kanu qalilan min al-laili ma yahja'una, kai kuma saboda zangayi sai zama qalilan din ma babu, gaba ɗaya kai zaka kwana kana yi. To ga hadisin sahabi Abdullahi dan Amr dan As, dogon hadisi ne a cikin Riyadu Salihin, zan karance mana shi kaf. In lokaci ma yayi za mu aje shi karatu na gaba a zo a ci gaba, don ina son ku gane wannan ababin tarbiyyar da muke bayarwa. Don haka ka ɗauka a hankali. Ka je wurin gasar karatun Alkur'ani a ina? A Damaturu. An tashi sai ka ji malaman sun zo sun same ka, akar maka lahu, mu da za ka sa mana duk wata ka zo ka yi kwana 3. Sai ka ce ba laifi ku sa kawai, ai mu dama abin da muke kenan a duniya. Shikenan an tashi an je an yi gasar karatun Alkur'ani a Ilori, nan ma sai a ce maka ƙungiyar Ansaruddini ta ji daɗin karatunka, ana son duk watan azumi za ka rinka zuwa kana yin sallar tarawihi. Ka ce ku rubuta azumi na yi ku zo kawai za mu tafi, ai mu dama don haka muka yi karatu. Duk ka gama waɗannan alƙawura, yanzu shekara ka nawa? 20. A ƙara shekara 20 bayan nan, ‘ya'ya da mata sun lulluɓe ka, su kuma waɗannan duk da kake wannan wahala gaba ɗaya fa ba ka cikin lissafinsu ko kaɗan a rayuwa. Wata rana sai ka samu matsala da su ma, ya za ka yi ka zo wurin da za ka yi musu wannan hidimar? Don su abin da suke gani kawai suna nan a garinsu suna zaune, kai ma ka san yadda za ka iso. Don tun ana na sha'awa ɗaya biyu, to duk sanda ya kai biyar bakwai shikenan abu zai ƙare. Don haka dole ne ka yi centralizing da'awarka, sai ka ce duk wanda yake so ya zo, ba kai ka je ba, duk wanda yake so ya zo, ka fito daga gidanka ko anguwarku taƙi ɗaya biyu, mashin za ka hau ko mota za ka hau, a zo a haɗu a karatu, shikenan. Wanda ya taho daga Wukari jihar Taraba ya ɗau karatu ya koma, wanda ya taho daga Gwandu jihar Kebbi ya ɗau karatu ya koma, wanda ya taho daga Biyu a jihar Borno ya ɗau karatu ya koma, na Akwa Ibom shi ma ya koma. Amma ba wai kowa ya ce wai in dai har kana son a yi wannan sunna sai ka je masallacinsu ka sa musu karatu. Wallahi tallahi ina gaya muku, ku cire kanku daga wannan kuskuren.
In ba haka ba wallahi za ku rugurguza kanku. Bayan shekaru za ku ga ina ne cibiyarka. Rana tsaka kuma ana nan wannan masallacin ko wannan makarantar ko inda kake zuwa, sai ka ji an canza wasu 'yan kwamiti. Su kuma za ma wani yana jin haushinka saboda ya taɓa tayar da iƙama ka ce ba daidai ba ce shekara 10 da ta wuce. Yau ya zama shine shugaban kwamiti, sai ya ce to gaskiya wannan karatu ba wani amfani da yake da shi, kawai a daina. Sai a ce malam gaskiya ka daina zuwa kawai. Sai ka waiga ka ga dama ba anguwa ku bace, dama ba markazin ka ba ne, ba masallacin ka ba ne. Bayan shekara kaza ɗin nan yanzu ina ɗaliban da ka karantar? Ba su, ba su. Shikenan. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku ran nan muna karatu ne a nan, ba zan iya tuna wani karatu ba ne, amma wannan misalin da na kawo ni akan malami na ne ma wanda ya karantar da ni a garin nan a jami'ar Ahmadu Bello, shine Professor Abdurrahman Doi. Professor Abdurrahman Doi professor ne na Islamic law, kuma first class material in all his degrees. Digirin shi na farko, na biyu, na uku duka first class material ne shi. Amma rabon shi da garin su tun ran da ya gama secondary school. Sai labarin mutuwar shi aka kai garin ko kuma gawar shi. Da ya gama secondary yana da ƙwazo, yana da hazaƙa, aka ɗauke shi aka kai shi jami'a. Yana gama ya samu first class, ya yi master, shi kenan aka jefa shi ƙasa kaza, ƙasa kaza, daga nan aka jeho shi Najeriya. Ya zo kwana 2 yana nan Zaria, bayan shekara 20 ko 25 yana nan Zaria. Rana tsaka aka ce an ba shi 24 hours ya bar Zaria, ya bar Najeriya, ya wuce Malaysia, a can ya mutu. Abin da za ka ce yanzu, garin su Professor Abdurrahman Doi, ina asarin shi, ina masallacin shi, ina makarantar shi, ina ɗaliban shi? So ya kamata mutane ku natsu da kyau, ya zama kuna da manufa. Ba wai ka yi karatu don ka cimma manufar wasu ba. Kai da kai karatu, mecece manufarka? A'a, dama kai ka shiga karatu ne baka da manufa, to you are very stupid. Baka da manufa kawai hakan nan kawai. Don haka kowa sai ya ɗauko ka ya zo ya amfani da kai, ya gama ya jefar. A nan masallacin garin nan na Tudun Wada an taɓa yin irin haka fa. Malami ne masani suka sa ya je ya tsaro wa'azi, sai da ya tsaro kusan shafi 10, sai da ya zo kawai sai suka ce tafi, ba ma son kai wa'azin. Ya ce ba, suka ce tafi, tafi kawai haka. A gaba na aka yi mishi tafi, tafi kawai, ba ma son kai wa'azin. Kuma har yau bai da masallaci, har yau bai da makaranta, har yau bai da ɗalibai ƙwaya uku. Amma shekara kusan 30 da ta wuce masters yake da shi akan Arabic and Islamic Studies. So gaskiya saboda Allah dole ne mutum ya tsara, ya san ina aka dosa, ina za a tashi, ina za a abin nan. Waɗannan ainihin wato irin alhamasat, irin wannan zil da jin kaza kaza da ke damun matasa, wallahi dole ne su natsu. Jikinka kuma ka rinka kula da lafiyar jikinka. Amma tsakani da Allah jama'a, akwai mutanen da cutarwar da suke wa jikinsu fa shi yake sa suke tsufa da wuri. Ina tabbatar muku da wannan. Yanzu wasu mutane da muka tashi tare fa, idan na gansu ina mamaki. Shi yasa so da dama a munasabat da dama in na faɗi shekaruna ko na faɗi wani abu da ya faru, sai mutum yana mamakin abin. Yau bai wuce sati guda ko sati 2 ba, wani dattijo ne na haɗu da shi a gidan mai, a nan gidan man nan kwanan inda suke wanke mota ɗin nan, Wando. Sai na ga ya zo neman canji, na ce amma ni na san ka shekara 40 da ta wuce fa, kai direba ne, kana da ainihin mota lada daga Muciya zuwa Kwata, kana ɗaukar mu kwabo 2 1970. Sai ce ƙwarai da gaske. Ya ce ka gane? Ya ce sosai kuwa. Ya ce amma kai ma fa tsoho ne. Na ce a'a gani dai. To amma me za ka ce? Wannan mutumin kun ji a lokacin driver ne na lada. A yanzu da na tambaye shi me yake, sai ce kamasho yake. Ya ci gaba kenan, direba ya koma ɗan kamasho.
Duk direban da ba ta mishi yadda ta yi wa Cancangi ba, to ya lalace. Shi ne Cancangi driver ne, amma yanzu transporter ne, yana da manya-manyan motoci, yana da jiragen sama, to direba ya yi kyau kenan. Amma direba kuma ya koma ya zama mai, ya zama ɗan kamasho, ya ma zo neman canjin naira 50 50 ne guda biyu na naira 100. Abin da nake so in nuna mana a nan shine ka rinka kula da lafiyar jikinka, wannan shi zai sa ka ka daɗe cikin lafiya. Al'imamu Tabari ya shekara 120, wata rage tsalle ya tsallaka wata kwata, ɗaliban suka ce mishi, "Algafata malam, ai in kana irin wannan tsalle wata ran sai ka faɗa." Ya ce, "Ni ɗin?" Ya ce, "Eh." Sai ya ɗaga hannayen shi haka, ya ce, "Ku duba, lafiya ta kalau, ba abin da ya shafe ni." Ya ce waɗannan gaɓoɓin mun kiyaye wa Allah su tun muna ƙanana, don haka ya kiyaye mana su da muka manyanta. Shine ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu jahak, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Amma kana saurayi, kai ne zina, kai ne luwaɗi, kai ne shan shalusho, kai ne shan ƙwaya, kai ne shan kaza, kuma wai ka manyanta ka ce wai kana son wai jikinka ya zauna lafiya. In Allah ya jarrabci ‘ya'yanka da shiryayyu ne, ka zama musiba a kansu, su ta wahala da tsohon banza. A je nan a duba a ce akwai ulcer, akwai diabetes, akwai hawan jini, duk wata cuta da wani spelling ɗin ma sai likita, sai a ce duk akwai ta a jikinka. Me yasa? Saboda kana ƙarami, ba abin da ka tasa gaba, zina, shaye-shaye, kallace-kallace, raye-raye.